وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna taya 'yan uwa musulmi murnan shigowar wannan wata mai albarka, watan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tsarkake ruhukan mutane da kuma yafe masu kurakuransu ta hanyar wato ainihin shi azumi ɗin da kuma wasu ibadoji da ake a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda yake, wato ainihin za mu ga cewa akwai mai azumi yana da wasu abubuwa da ƙila amfaninsu yana komawa ne zuwa ga jikin shi, sannan kuma yana da wasu abubuwa da amfaninsu yake komawa zuwa ga ruhin shi, wanda mujarradin kasancewan shi mai azumi to yana ba shi wa'innan damammaki ɗin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓance shi da su, saɓanin ƙila a lokutan da ba shi da azumi. Kamar yadda za mu iya gani a cikin ruwayoyi cewa an samo ruwaya daga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa naumu sa'imi ibada wa nafasuhu tasbihun, wato baccin mai azumi ibada ne kuma numfashin shi tasbihi ne. Wannan wani abu ne da yake komawa zuwa ga ruhin mai azumi a matsayin shi na mai azumi, wanda kila a wasu waɗannan kwanaki ɗin da baya azumi to zai zama ba shi da kila irin wannan damammaki ɗin ko irin wannan lada ɗin da zai samu ko yake samu hatta a lokacin da yake yin bacci ko kuma lokacin da yake yin numfashi. Mun dai san me ake nufi da ibada, wato ibada wani abu ne wanda za a iya kusantan Allah da shi kuma a samu ma aljanna da shi. Saboda haka baccin mai azumi a wannan lokaci din zai iya samun kusanci zuwa ga Allah, wanda hakan zai iya ba shi lada har ma kuma ya zama ya samu kyakkyawan makoma. To haka nan numfashin shi tasbihi ne, wato ainihin akwai lada za a rubuta mai ladan mai yin tasbihi, wanda in bacin azumin da yake yi kila in a wasu watannin ne to sai in yayi tasbihin ne yake da wannan ladan, amma a cikin watan azumi sai ya zama wato numfashi kawai in yayi to yana da ladan mai tasbihi. Sannan an samo daga Imam Ali alaihi salam shi ma makamancin irin wannan hadisi din yana cewa naumu sa'imi ibada, wato baccin mai azumi ibada ne, wa samtuhu tasbihun, wato shirin shi tasbihi ne. A waccan ruwaya din numfashin shi tasbihi, to shiru ma in yayi tasbihi ne, ana rubuta mashi lada. Wa du'a'u mustajab, wato addu'an shi kuma wato abar karɓa ce, karɓaɓɓa ce. Wa amaluhu mudha'af, aikin shi kuma abin ninninkawa ne. Wato duka waɗannan abubuwa ɗin da muka ambata, mai azumi ya same su ne saboda mujarradin kasancewan shi mai azumi, wanda ba zai iya samun waɗannan damammakin ba ƙila a wasu watanni ɗin. Wato in yi bacci to yana da ladan ibada, in yi shiru tasbihi. A waccan ruwaya ɗin ma ta Manzo, in yi numfashi yana da ladan tasbihi, addu'an shi kuma karɓaɓɓa ce, aikin shi kuma ana ninninkawa. Saboda haka za mu ga cewa wannan wani amfani ne na azumi da yake komawa zuwa ga ruhin mai azumi, sai ya zama na cewa a wannan lokacin shi ma ya zama kamar wani waliyi, wani bawan Allah, wani mumini wanda da ya roƙa sai Allah ya amsa. Duk motsin shi da kai kawun shi to a matsayin ibada yake, sabanin kila mujarradin kasancewan shi mai azumi kawai. Sannan ya zo a wata ruwaya din shi ma daga Imam Ali alaihi salam yake cewa inna lisa'imi inda ifbarihi da'awatan la turad, wato mai azumi yana da wata addu'a a lokacin buɗe baki, wannan addu'a din ba a juyar da ita. Wato a lokacin da shi ma mai azumi ya zo buɗe baki, in ya roƙi Allah, Allah Subhanahu wata'ala yana ansawa, ba saboda kasancewan shi shi ba, saboda mujarradin kasancewan shi mai azumi. Sannan akwai makamantan irin waɗannan ruwayoyi ɗin da suka zo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Ahlul Baita alaihimus salam, wanda za mu ga cewa wato wani amfani ne, wata dama ce da ya kamata mutum ya amfani da ita ya roƙi Allah kuma ya samu wa'annan ladaddaki ɗin in yana yin wannan azumi ɗin.
Sai dai shi azumi, kamar yadda muka sani, wato yana da sharuɗa da ƙa'idoji da aka ambata, wanda mutum ya zama ya cika wa'annan sharuɗa ɗin sannan sai a kira shi mai azumi. Ƙari kuma akwai ruwayoyi da suka yi nuni akan cewa azumi ba ma wai mujarradin kamewa daga ci ba ne da sha, akwai kamewa daga gabbai, wato mutum ya kama gabban shi, ya zama hannayen shi da idanuwan shi da bakin shi da farjin shi da cikin shi da komai nashi, shi ma azumi din yake yi. To idan mutum ya zama irin wannan mai azumin, to zai samu irin waɗannan falaloli din. Tana iya yiwa wani ya ce yana azumin amma kuma ai ba haka ba. To ya zama mai azumin na gaske, to zai samu waɗannan falaloli din ma'anawiya waɗanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadunmu, ya kuma yi mana gafara da rahama a cikin wannan wata, ya sanya mu cikin bayan shi da yake yantawa a cikin wannan wata din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي،